الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 8 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sa'annan muna 12 ko? Na'am? 12 ga watan Disamba ya 2021. Da yadda Allah za mu shiga sabon sura yau, ita ce Suratul Ghafir. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Wannan ita ce Suratul Ghafir. A kuma na yiwa? Da bai. Wannan ita ce Suratul Ghafir, wadda tana ɗaya da cikin surorin Alƙur'ani mai girma wanda ake kiransu da sunan Allah. Akwai surori ba su da yawa wanda sunan sunan Allah ne, kamar Suratul Ghafir, kamar Suratul Rahman, kamar Suratul A'la, kamar Suratul Malik, ma'ana Suratul Mulk. Duk waɗannan sunayen Allah ne suke ɗauke da su. Ma'ana Gafir na nufin mai gafarta zanubai. Allah ya gafarta wa zanubanmu. Ana kiran Suratul Ghafir, ana kiranta Suratul Mu'min. Bal gaba ɗaya mu a karatunmu na allo Suratul Mu'min ce, ba ce mata Gafir. An fahimci wannan? Kuma ana kiranta Suratul Tawl. Tana da wannan sunaye guda uku. Sa'annan sura ce wadda ittifaqan makkiya ce, ma'ana babu saɓani tsakanin malamai cewa makkiya ce, illa ayoyi guda biyu a cikin surar, aya ta 56 da ta 57, su ittifaqan madaniya ne. Innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighayri sultanin atahum, da kuma wadda ke bi da ita, la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Waɗannan guda biyu madaniya ne. Tana da ayoyi 85. Ayoyi 85. Kenan idan ka cire guda biyu cikin 85, saura nawa? Kaga 83 na Makka ne, guda biyu ne kadai na Madina. Sa'annan tana da kalmomi 1199. 1199. Tana da haruffa 4960. 4960. Kuma an saukar da Suratul Ghafir bayan Suratul Zumar. Ma'ana yadda suke a Ƙur'ani, taka suke wajen sauka. Kenan a jeren giyar sura Alƙur'ani ita ce sura ta 40 ko? Amma wajen sauka ita ce sura ta 60. Ita ce sura ta 60 wajen sauka. Tana karantar da cewa da gaskiya da ƙarya za su ci gaba da yin faɗa ne ya tashi alƙiyama. Da gaskiya da ƙarya ba ran da za su shirya har tashi alƙiyama. Abin da ke karantarwa kenan.
Kuma suratul Ghafir ita ce sura ta farko da ke fara da hamim alqur'ani. Tun da muka fara tun daga Fatiha har zuwa nan, ai ba mai hamim go? To ita ce ta farko. Masu hamim guda bakwai ne. Su guda bakwai ne masu hamim a cikin alqur'ani mai girma, ana ce masu hawamim. Ko da ke Hassan al-Basri shi yana ganin makaruhi ne a ce masu hawamim, amma ba mu ɗaukar zancensa tun da akwai hadisi Anas bin Malikin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hawamim dibajul Qur'an. Surorin na hawamim guda bakwai ɗin nan su ne kaman ka ce alharini na alqur'ani. Sai manzo Allah kira su da hawamim. Haka na Abdullahi dan Mas'ud shi ma kira su da hawamim. Sana ce musu hawamim, kuma ana ce musu aluhamim. Aluhamim duka guda bakwai din. Kuma ana ce musu zawata hamim. An fashe na karatu? Sun bambanta da sauran surorin da ke fara da harfa ƙur'ani. Me bambanta su? Su guda bakwai a jere suke, ba mai ratsa su. Kaga da Gafir, sai Fussilat, sai Shura, sai Zukhruf, sai Dukhan, sai Jafiya, sai Ahqaf. Haka suke jere, ba mai ratsa su. Sabanin kamar su alif lamim da su alif lam ra. Kaga alif lamim ai su guda shidda ne. Amma da ka karanta Baqara, ka karanta Ali Imrana, ba ka samu mai alif lam sai ka karanta surori guda 26. Sannan za ka je ka samu Ankabuti, ka samu Rum, ka samu Luqman, ka samu Sajada. Ka guda biyu daga farko, guda huɗu daga kan ƙarshen misali. Haka masu alif lam ra, kaga su guda biyar ne. Idan ka fara daga Yunus, za ka samu Ra'ad, za ka samu Hud, sai ka samu Yusuf. Amma sai Ra'ad ta shiga tsakaninsu. An gane? Ita alif lam mim ra ce ai. Sannan kuma sai ka dawo ka samu Ibrahim da kuma Hijr. Kaga su hamim sun bambanta da sauran kenan. Abdullahi Abbas ya ce cikin hikima Alqur'ani mai girma, idan ka ɗauki surori masu fara da alif lam ra, na'am, sai ka ɗauki masu fara da ha mim, sai ka ɗauki fara da nun, in ka sun baka Ar-Rahman. An fashe na karatu? Alif lam ra ha mim, sai kuma nun, sai baka Ar-Rahman. Wanda ke nuna cewa ashe shi Allah Ar-Rahman lalle kan allama Al-Qur'an. Allah ka samu dace. Sai tana fara da Bismillahir rahmanir rahim, ha mim, Allahu a'lamu bi muradi bi zalik. Allah shi fi kowa sana abin da ke nufi dan harufa din. Sai ce tanzilul kitabi min Allahil azizul alim. Saukan wannan littafi ya kasance ne daga wajen Allah al-aziz, mabuwayi gagar misali, al-alim, masanin komai da kowa. Yana baka labarin saukan alƙur'anin ne, cewa saukakken littafi ne daga wajen Allah. Shi Allah kuma ya siffantu da al-aziz, izza, wanda buwayarsa ta gagari kowa. An fice na karatu? Al'alim, wanda kuma ya san komai kuma ya san kowa. Duk inda ka samu wani ƙwararren masani, ƙwararren masani, to da can bai san komai ba. A ba mala wata nan ba? Ba masanin ƙwararri ba ne ba? Shekara 50 da suka wuce ba shi ma balle ma san ƙwararri. Eh, Allah ta'ala insani inda bin dahari lam yakushe ba ma alamar shi balle san Qur'ani. Ko da aka haife shi kuma sai da kila ka wajen shekara 10 ko sha kaza sannan ya fara sanin Qur'ani. An fahimci wannan? To amma ban da shi Allah, ilimin sa ba ya da farko kuma ba ya da haddi cewa to iyaka wuri kaza ya sani, a ya san komai kuma ya san kowa. To siffanta saukan Qur'ani ya danganta shi da sifofin da nashi guda biyu na gaya ma kenan cewa to shi ma Qur'anin gagararre ne. Yadda Allah ke aziz gagararre ne, to haka Qur'anin shi ma azizun ne, gagararren littafi ne. Yadda Allah yake al'alim masani, ta Qur'anin ke ɗauke da ilimin mutanen farko da na ƙarshe.
Yadda wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, ba ya gama sanin ilimin Allah a Qur'anin ma ƙarya kake, baka gama sanin ilimin Alqur'ani ko kai ne waye ko sai dai ka san abin da zaka sani ka ƙara gaba. Allah ya sa mu dace. To bayan ya ce wa kansa Al-Aziz Al-Alim, sai ce ghafiriz dhanb, shi Allah nan mai gafarta zanubai ne, wa qabilit tawbi, mai karɓar tuba ne, shadidul iqab, mai tsananin azaba ne, zai tsawon, mai yawan kyauta ne. La ilaha illahu, ba abu motawa da gaskiya face shi. Ilaihil masir, makoma na gare shi. Bayan da ya kira kansa da Azizu da Alim, sai ce kuma gafirin zam, shine mai gafarta zanabi. Domin ɗan adam in dai ba annabin Allah ba ne ba, to ba masu yi ne ba. Ma'ana me ma'ana masumi? Wanda bai sabon Allah. Shi ma annabin Allah ya zama to masumi ne domin Allah ne ya kare shi. Annabin Allah na ma'asumi ne domin Allah ne ya kare shi, ba shi kare kansa ba. An fahimci wannan? So kenan innakum tukhti'una bil laili wan nahar, ku ya adam kuna zunubi dare da rana, wa ana gafiru dhunuba jami'a, ne kuma Allah yana gafarta dukkan zunubai. So sha gafirin zambi ɗin nan yana kira ne gare ka idan kai zunubi ka tuba sai ya yafe ma. An wace wannan karatu? Sai ce qabilit taubi, kuma mai karɓar tuba ne. Me yasa bai ce qabilit taubati ba, sai ce qabilit taubi? Kai duk Qur'ani ka taba jin taubi ba a nan wurin ba? Na'am, ka taba jin wannan kalma a Qur'ani ba a nan ba? Taubi babu. Sai ce qabilit taubi, mai karɓar tuba ne. Ma'ana da ce gafirin zam, kamar yana ce ma laifin da kai a da in ka tuba zan gafarta ma. Qabilit taubi, wanda zaka yi gaban nan ma in ka tuba zan yaye ma. An gane karatun? Kaga din dai kwadaitar da kai cewa shi dai Allah nan bai rahama ne kuma son bayinsa yake. Sai ce shadidul iqab, amma fa kada ka sake dan kaji ya ce kansa gafirin dam wa qabil tawb, kai ta zunubi kamar amma wahayi, kai ta yi ka tuba. Shadidul iqab, mai tsananin uwa ne. An fice na karatu? Ko da yake gafarta zunubi ya karɓa tuba ba gazawa ba ne ba gare shi. In baka tuba ba, in ya kama ka sai ka ji ba daɗi. Shine shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Kaga nan an samu at-targhib wa tarhib, an kwadaitar da kai ka kusance shi ka samu gafara, kuma sai aka tsoratar da kai cewa fa akwai azaba. To dama dan adam musulmi so ake ka zamanto kana da fakafakai guda biyu. Fakafakan nan su ne fakafakan sa rai ga rahamar Allah da kuma menene jin tsoron kuma azabar Allah. An gane karatu? In ka tuna cewa gafirin dam wa qabilut tawb, sai ka sa rai ga gafarar Allah. Amma da ka tuna shadidul iqab, sai kai takarar nan ka saba dokokinsa. An fashe wannan karatu? Sannan the tawl, mai yawan kyauta ne, mai yawan baiwa ne. Bal manzo Allah cikin hadisi ya ce sahahul layli wan nahar, manzo Allah mai kyautan dare ne da rana. Shi ba da rana kadai yake kyauta ba, duk kyautan alhajin ungoku da rana yake yi, in dare zai kulle gazi ba ka nan ba. To amma shi Allah ba minti ɗaya a cikin dare da bai kyauta. Domin ko iska da kake shaka kana bacci menene? Wata matar cikin daren nan ƙarfe 2:02 za ta haihu. Kyauta ne ko ba kyauta ne ba? Kyauta ne. Wani ƙarfe 3:01 cikin daren nan zai warke daga rashin lafiyarsa. Kyauta ne ko ba kyauta ne ba? So kowane lokaci cikin kyauta yake. Kuma kyautar da yake ɗin nan bai rage komai a cikin ainihin falalarsa ba. Face kamar ka shigar da allura a cikin ruwan teku ne, abinda ka tsago ɗin nan, na'am, to shine kwatankwacin duk kyautar da yake tun da ya duniya. Sauran ruwan tekun sauran kyautar ne kawai da ke jiran wanda zai ba su zo. Kai ke jiran kyauta, a shi kyautarsa ce ke jiran ka a haife ka ya baka.
An fashe na karatu? Kaga Allah shine Allah. La ilaha illahu. Lalle mai waɗannan sifofi ba abun bautawa da gaskiya face shi. Dan ba wanda ya sai tara sifofin da zai shi. Ilaihi al-masir, a gare shi makoma take. Wani mutum ya za samu Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Yace ya amiral mu'minina inni qataltu rajulan. Ya sarkin mu'mine na cabota. Shi me kai? Yace kisan kai ne, mutum ɗaya na kashe. Kaji shi mutum ɗaya kashe hankali shi tashi. A lokacin da masu suke birgima cikin kashe mutane, suka bai da kashe mutane kamar da kasan shan ruwa, kuma tare da kai masa lahin komai ba, da sun kashe su kashe ka shikenan kawai. Har ma suka je wani gari suka fara kisan, ɗan garin ke gyawa da bakin shi, sai suke cewa ku kira Allah naku ya zo ya ƙwace ku. Ɗan garin ke gyawa wannan da bakin shi, suna kashewa suka ce ku kira Allah naku ya zo ya ƙwace ku. Ha Allah sarki haƙuri, Allah sarki haƙuri, ke ta iskanci ga inna rabbaka labil mirsad. Ko bai lokaci ne. To sai wani mutum ya ce ya sarkin mumine na kashe mutum da hankali na ya tashi. Ya ce sai karanta mai gafiriz dam wa qabilit tawb shadidil iqab dhi tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Yace la ta'as min rahmatillah, kada ka tsaye tsammani daga rahmar Allah, ka kyauta da aiki, Allah zai yafe ma. Alam ya'lamu anna Allah yaqbalu at-taubata an ibadihi menene wa ya'khudhu as-sadaqa wa anna Allah min tawwabur rahim. Ba sani ba ne ba cewa Allah shine mai karɓar tuba a hannun bayansa, kullun karɓa yake kuma bai gajiya da karɓar tubar. Allah ka yahe mana. Har ila yau halifacin sayyidina Umar radiyallahu anhu an yi wani mutum mai wani gwarzon gaske a ƙasar Sham, wanda duk yaƙi da shaƙi zuwa jihadi kenan, yana da ƙarfin gaske kuma mutum ne mai ƙarfi, ga ƙarfin jiki ga ƙarfin zuciya. Ka zai da ƙarfin jiki ba da zuciya ta aikin banza ne, shirin ne ba ci kenan. An fashe na karatu? To yana yawan zuwa wajen Sayyidina Umar a Madina. Sai aka ɗauki wani lokaci Sayyidina Umar sai bai gan shi ba. Sha, wai mutumin nan na ƙasar Sham ina yake ne? Sai suka ai sarkin mu'mini an samu matsala. Sai mai matsalar? Ai mutumin nan dai kam yanzu ya bijire, yanzu ba saurin addini Allah yake, ya ma shiga daji kai barna yake ta yi. Subhanallah, barna ya ce barna. Sai to sakataren sa a rubuta mai wasiƙa, sakataren sa Umar kenan. Ta rubuta wasiƙa min amirul mu'minin ila fulan ibn fulan, daga sarkin mu'mini zuwa ware dan wane. Amma ba'd, bayan nan, inni uhammidullah ilayka alladhi la ilaha illa hu ghafir adh-dhanb wa qabil at-tawb shadid al-iqab dhi tawl. Yace ina gode wa Allah kuma ina sanar da kai wannan godiya ga Allah, Allah da ba abota gaskiya face shi, kuma Allah nan ba shine mai gafarta zanubai, mai karɓar tuba, mai tsananin uquwa, kuma mai kyauta. Ya ka ban rubuta sun suka kenan, sai ce kai mutumin. Sai ya ce wa sauran sahabbai, ya ce ud'u li akhikum, ku roƙa wa dan uwanku Allah subhanahu wataala an ya qabila qalbahu, zuciyarsa ta dawo kan daidai, wa an yatuba Allahu alaihi, Allah kuma ya yafe masa. Sahabbai suka kama addu'a, shi ma aka mai wasiƙa, da aka mai wasiƙa ya karanta, sai dinga maimaita gafiriz dam qabilit tawb shadidul iqab gafiriz dam. Kuma bai taɓa jin karatun ba sai ran nan. Sai ce a'a, hazarani uqubatahu wa wa'adani an yaghfira li. Allah ya ja kunne na daga azabarsa dan ya ce shadidul iqab, amma kuma ya ma alƙawarin gafara dan ya ce gafiriz dhanbi qabilit tawbi, kai an tuba. Sai ya dawo ya zo ya ci da addinin Allah yake. Sai sannan Umar ce to ya ku musulmai, wannan zama to karatu gare ku, idan dan uwanku ya kauce kada a tsine masa, ku yi masa addu'a, wala takunu a awana lishaytani alaihi, kada ku zamanto masu taimaka shaytan kansa. Na mace na karatu, a mai addu'a Allah ya dawo da shi, Allah shi da mu shi na addini. Sai Allah ya ce ma yujadilu fi ayatin lahi, ba wanda ke jayayya dangane da ayoyin Allah illal ladina kafaru, sai dai kafirai.
Fala yaghrurka taqallubun fil bilad. Kai koman su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin garuruwa kada ya ruɗe ka. Ma'ana dama ban ci sura za ta karanta cewa gaskiya da ƙarya faɗa wani yi ba. Su wanda suke kan ƙarya ai jayayya suke da ayoyin Allah ko? Shine ce to ma yujadilu fi ayatillah, ba wanda za su dinga jayayya dangane da ayoyin Allah, su dinga faɗa da ainihin gaskiya, su yi ta faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa allazina kafaru, sai dai kafirai. Amma mumini ai shin yaji ayan Allah ƙoƙari ke bi, ba jayayya da Allah ba. An fashe na karatu? Su masu jayayya da ayoyin Allah kuma suna jayayya ne fa don su tabbatar da ƙarya su gusar da gaskiya. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batili liyudhidu wattakhadhu minni ayati wa ma unziru huzwa. In ji kafi kafare suna zuwa da ƙarya ne su yi ta jayayya domin su kawar da gaskiya. Suka riƙe ayoyi na da manzanni na abin izgili. To ita kuma gaskiya sifa ce ta Allah. Yadda Allah bai kaduwa, to gaskiya ma ba ta kaduwa. An mace na karatu? Duk iya kanikancin mutum a Ƙur'ani, duk iya kanikancinsa, ya lankwasa aya yadda yake so ya daidai da zuciyarsa, har abada bai zai ga bayan gaskiya ba. Dan menene? Tun da kake ba ka taɓa na cewa ne gaskiyarka ta ƙare ba. Ko ka taɓa ji? Sai da ce me? Ƙaryarka ta ƙare. To shine Allah ce ba masu jayayya da ayoyin Allah face kafirai. Su masu jayayya da ayoyin Allah, Qur'ani ya bayyana mana cewa sun kasu gida biyu ne. Akwai mabiya, akwai wanda ake bi. Wa minan nasi man yujadilu fi ayati llahi bighairi ilm wa yattabi' kulla shaytanin marid. Kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudhilluhu wa yahdihi ila menene? Suratul Hajj. To cikin mutane akwai wanda ke jayayya akan Allah, yana jayayya da gaskiya, ba fa wani ilimi, amma me ja mai yattabi kulla shaytanin marid. Akwai shaydanin da yake bi ne mai tsoron kai. An fashe na karatu? To yana wannan su ne mabiya. Za ka mutu shi ba karatu, amma da kawo mai aya sai shi, eh to naji, naji. Da kama da shi, to naji, eh tun da ka ce kaza kafirci ne, to kakanka mai tantabaru ai shi ma yayi kaza, to nan me zaka ce? Ka yanzu aya ce, hadisi ya jawo bishar ilmi, amma sai na karatu. To yan Allah ya saka da nutsuwa sai ka ce a tilka ummatun karkalat laha ma kasabat. Ai mai tadabbur Allah jin sanawa sai sun wuce, ba ta sake ba, mun rasa tadabbur ake maganar mu. In ko kai dan barusa ne sai ka waro kes, sai ka ce ai mai tadabbur dan wuta ne. To shi ma sai salati shi la ilaha illallah, ba a shi kenan wallahi na wuta, ya ce kakan shi ma dan wuta ne. Kaga mabiya kenan. To akwai su kuma jagororin, su ne wa minan nasu mai yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir thani idfihi li yudilla sabilillah. Shi ma duk suratul hajji ne. Wanda ke jayayya akan Allah ba fa wani ilimi wanda ya samu asali daga manzon Allah, babu shirya, ba wata haske. An fashe na karatu? Bal ma karkatar da mutane yake domin su karkace daga tafarkin Allah subhanahu wataala. So shin batattu akwai mabiya, akwai wanda ake bi. Su ne jadul fi ayatillahi kenan ko? To ba mai wannan illal ladina kafaru sai kafirai. To ta yiwu mutum na jayayya da gaskiya kaga kuma yana shanawa. Ko in mai kuɗi ne kuɗin shi na karuwa, in mai mulki ne yana daga kansila ma sai zama chairman. Na'am, daga chairman ma sai zama to menene, dan majalisar wakilai ko na tsofaffi. An fahimci wannan, kuma zama to minista. To Allah ya ce fala yaghrurka taqallubun fil bilad. Kai koman su suna samun duniya, suna samun kuɗi, kada ya ruɗe ka ya Rasulullah. Ana magana da manzo Allah ne, amma da mu ake. Shi ba samun duniya ka ba, duniyan ma cewa yi mali walid duniya. Yace ni mai hada da duniya ne. Ko ka da karatun ba? Ba ƙirƙirar duniya ba, a shi manzo Allah cewa shi ba abin da hada shi da duniyar. Ce yadda nake duniya kamar matafi ne, istazalla tahta shajaratin thumma raha.
Sai ga bishiya, sai dan za ya dan huta kuma sai wuce.
Wannan dan huta ƙarƙashin bishiya minti na za yi? To shine kwatankwacin duniya baki ɗaya shi da manzon Allah. Ya riga mata saki 1000. So fala yaghurruka taqallubu fil bilad, da mu ake, dan mu ne shana ake burge mu. Ko? To kai, ai wani Allah ya yarda. Shi me aka yi? Shi kai, ai malam, ai motoci shi sun kai bakwai. A to mota shine dan Allah? A'a. Yaddan Allah bai wajen samun duniya. Eh haka ne, to Allah ya yarda da karuna kenan ai. Ko bai bashi dukiya ba? So kaga mutum ya samu duniya ce Allah ya yarda, kasabi Allah. Domin inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu liman la yuhibbu. Allah na ba da duniya ga wanda Allah na san shi da ma wanda Allah bai san shi. Amma can karatu? So shine Allah ke ce mana to su daina burge mu. Shanawa mutum ya daina burge ka. A kalli kan me yake. Yana kan gaskiya yana shanawa, alhamdulillah, nurun ala nur. Bai kan gaskiya yana shanawa, kada ya burge ka. Irin ƙoshin nan ne na ragon layya. Ka san ragon layya aka tarke shi sai a dinga bashi abinci sau uku, sai ga yana sheƙi. Sauran raguna sun zo wucewa da suna da bakin magana sai shi barka da jin daɗi. Za su faɗi ba, za su faɗi ba, za su faɗi. A fadan Allah jin daɗi yake? A'a, kamin ne, kafin ranar sallah ne. Shi yasa Ali ma ce fala yaghurruka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Sai ce me? Mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kada shanawa da samun duniya ta kafirai ya burge ka. Ce jin daɗi ne ɗan kaɗan. Aw 60 aw 70 ne. To makoma su ta wuce wata jahannama. Allah ce tir da wannan makoma ɗin. Suratul Luqman ma ce waye numatti'uhum qalilan thumma nadtaruhum ila azabin ghalid. Za mu ji yadda su dan daɗi ne, duk wanda bai kan daidai jin daɗin sa ɗan kaɗan ce a duniya, sai mu kora shi zuwa ga azaba mai girman gaske. Tauba mai tace? Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum kafirun. Ta farko kenan. Akwai ta biyu a gaba yi. Ita kuma wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum. Menene? Kaji. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Cewa idan mutum bai kan gaskiya, bai kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada dukiyarsa da 'ya'yansa su buge ka. Bari ganin mutum ya saci kuɗin gwamnati ko yana manyan-manyan gidaje, yana da mansions, ko gane ba, mansions da estates. An fahimci wannan? Yana da kuɗi a gida da waje, yaransa na zuwa hutu a Dubai, in matarsa za ta haihu Ingila take zuwa haihuwa, in yana mura sai da kai shi Britain. An gane? Allah ce kada wannan ya burge ka, kada ya burge ka. Eh, tarko da ɗaga mai tun da dai ba duke Allah da Annabi cewa dukiyar mutane ce yasa zero ko ya ɗiba, kada ya burge ka. Lahira na ce tana jiran shi. Tamam, mu yau da rashin lissafi, idan mutum na mun san fa haram yake shi, mun sani ba wani wayin wayin, sai yana cewa kan aiwa ne gama ai alhamdulillah. Oh, alhamdulillah, yana sata ai wane ya haye, idan ya haye a ya dai shige ne. In ya wuce wani ma sai ce Allahumma amin. Ban gane ba, kai ma amira kai irin shi yadda yake cin haram, na'am, malbasu haram, mat'amuhu haram, wa guziya bil haram, fa anna yustajaba lahu. Shi ke burge ka? Shi ke baka sha'awa? Haka lalacewa ta tabbata da haka bake yanzu. Lalacewa ta tabbata. Iyayenmu in ka samu kuɗin haram kyamarka suke. Wallahi kyamarka, duk mutanen gwa kyamarka suke. Har yara da jan kunnen su kan fa ku shiga gidan wani. Sai ka ce cin mutane ke a dan kada ciyar da 'ya'yansu haram. Amma mu a yau fa, in dai kana da duniya to da kai ake.
In ba ka da shi, na'am, ka koɗe ka baka samu mai aurenta. Ko ƙarya ne? Ai ga kunan zazzaune. Duk wanda bai da kuɗi kuna zuwa neman da shi ne? Ku ba ni amsa. To kaji ya ce sai daidai ba ku zuwa. Eh, kaji sharrin ya wuce kanshi har ya shafi shi. Eh, wai gara ka je inda dai misali za a ƙara ma ruwa, ruwan da uban ka ya ƙara ma bai sheka ba. Shi ne mana ba ka bai ƙara ma ruwa ba, in ne ka bai ƙara ma ruwa ba, duk su ishe ka ba, sai ka nemo ƙarin ruwa na haram. To kuma ai ko da wajen me, wajen kwaɗan yake me mutuwa. Ka zo kuma ka kwaso yarinya ko inda bai bata iya dafawa ba, balle ka ce ta mata shinkafa. Ba za ka ci daɗi a gidanka yadda nake cin daɗi a gidana ba.
No.
Ta ba ta iya girki ba. Ka gani? Eh, wata ma sha indomi kadai ta iya. Yau indomi kuma shayi ba yana yi ba. To ba laihinta ba ne ba, gidansu ba komai, ba komai. Sai dai su wanke 10 su tsoma 5. To kai mu kwaɗayi ya kai ka saka kwaso ta. Ran da kai wata abokan ka zo ci abinci amarya, sai a zo da ta shinkawa ita gata nan dai. Shinkafa shinkafa fate fate. Duk da abokin da ya cokali biyu, alhamdulillah. Sai aka yi a dama na nan ci abinci da ayyukan da kana ba. Kuma wallahi waye cewa ne kawai. Abinci ne bai ciwa. Ina amfanin ka yi aure kuma ba karbu da zuwa ci abinci a waje ba. Ba bai da amfani kuma ai. Kana kai kaɗai kana zuwa bin layi wajen ci abinci. Kuma kai aure har yanzu kana bin layi. Ina amfani wannan auren? Kwaɗayi ya kai ka. Aure da talaka gani. Har tuwon da su nema. Ka san ku tuwon da sai wa? Sai gwada. Eh. Tuwon da ba? A sai gwada. In ba gwada shi ba sai da ka shafa tanda. Allah ya sauwaƙe. Allah ka shirya da mashi na kuma kana karatun ba ba cewa ne kada ka wani ɗiyan masu kuɗi ba. Abin da ke cewa shine kada da mutu kuɗin shi ya kai ka. Ka duba tarbiyya. Tana da tarbiyya ko? Tana da addini, masha Allah. Tana akwai tarbiyya, haka ana kuma ta gobe da gobe a gida ai. Tana ce na son tarbiyya akwai mata da za ta ma abinci. Domin duk wani iya ɗaurin kallabin mace, da duk wani iya tafiyar ta, da duk wani shafa hodar ta, ni dai ban ce ku ba. In ba ta yi girki ba, minus 100. Ba ma minus 1 ba. A billahi lazi ba son. Matsaloli ba kai. Allah saboda ce. To shanawan mai shana duki haram fala ga roka takallubu menene fil bilad, kada ya burge kashin garuwa. Sai Allah ce mai
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Allah subhanahu wataala a nan waɗannan ayoyi yana ba manzon Allah haƙuri ne sallallahu alaihi wasallam, domin yana damuwa cewa yana karanta musu ayoyin Allah suna ƙaryata shi, abin na damunsa. Ya kira su dare da rana, ya bi su kasuwanni sallallahu alaihi wasallam, ya bi su wuraren zaman su, ya yi da saƙon Allah gare su, kai har ma sai da aka kai ya ba da farashi mai sauƙin gaske. Ya dinga yawo yana cewa yana bin kasuwanni kamar su kasuwar Ukaza da Majana da sauran kasuwanni, yana cewa man yaqulu la ilaha illallah falahul janna.
Waye zan saba ce la ilaha illallah, ni kuma na mai alƙawarin aljanna. Ba magana sai kai azumi, a duk ba su zo ba tukun. Ba azumi, ba zakka, ba hajji, ka ce la ilaha illallah kawai a baka aljanna. Amma da yake ba rabu, wanda ba rabu ba su ansa ba, duk da sauƙin farashin. An fashe wannan karatu taban na damunsa, sai Allah shi kada ya dame ka. Kadzaba qablahum qaum nuhin, ai gabanin su ma mutanen Nuhu sun karyata manzon Allah. Wal ahzabu min ba'dihim, aka jama'u bayan su. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim, kowace al'umma ma ta yi nufin ta damƙi annabin su, li ya'khudhu, don su damƙe shi. Wa jadalu bil batili, suka zo da ƙarya suna ta jayayya, li yudhidu bil haqqa, domin su kawar da gaskiya. Fa akhastuhum, ne kuma sai da damƙe su ji Allah. Fa kaifa kana iqab, ya kaji labarin azaba da ne musu ne. Kage ce kaza qablan qaumun nuh, sai fara da annabi Nuh, tunda shi ne farkon manzon da aka tado shi musamman dan a daina shirka bayan kasa, wanda ya shekara 950, 900 jama'a da 50 yana wazi. Inni da'awtu qaumi laylan falam yazidum du'aiya, dare da rana yake wazi, aikin kenan. Amma 950 ɗin nan bai samu mutum 100 ba. Ma'ana wanda kuke masallacin nan kun fi su yawa a shekara 950. Kuma bai hushi ba, bai hushi ba, kira din yake. Kai ko ungoku da kai kira shekara ɗaya ba amsa ba, duk sai ka tsitsi ne musu. Ba su ma son karatu, na ma lura ba su son karatu, to ni ma tafiya ta zan yi. Shekara nawa? Shekara ɗaya din? Shekara ɗaya? Shi da gari ba son karatu? Allah ka samu dace. Allah ya ce sun karanta annabi Nuhu. Wal ahzabu min ba'dihim, haka nan jama'u kungiyoyi da aka yi ba mutanen annabi Nuhu ma, an yi adun, an yi samudawa, wa adan wa samuda qurunan bayna zalika kathira. Menene? Darabna lahu al-amsal kullu menene? At-tatbira. Aka yi adawa, aka yi samudawa, aka yi abin nan kusoshin birni, mutanen annabi Shu'aibu kenan. Bai kayan su kuɗi ke gare su, mutanen annabi Shu'aibu ɗan kasuwa ne kuma masu kuɗin kuma ƴan gari ne. Ka shi ɗan gari akwai renin wayo, kana kallon shi nan ba kawai in ka gaya mai zai iya sauraron ka ya yi tunani, amma ɗan gari shi gani ke kai me za a gaya mana, kallon ka nake har kaji gar nake kallon ka, mu ne fa gari. Eh, wai ya waye. Mutanen nabi shawo kenan suke ce mai asalatuka menene ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an nafala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Yau da ƴan sallolin naka da kake yi kaji ba, ƴan sallolin naka suke ce ma ka gaya mana mu bar abin da iyayen muke bautawa, ko mu yi abin da muka ga dama da dukiyar mu, dukiya ta mu ce mu muka nema muka tara. A sannu shirye yi can ƙarshe ma su ce kai ma nafkau kathirin ma taqulu wa yana zakara menene fina walau la rahatuka wa ma anta alaina bi aziz. Kai mushabu duk karatun ma naka mu ba mu fahimta shi, kaji shakiye mu ba ma ga karatun ba, kuma kai mai rauni ne cikin ba kai sako komai ba, in ba dan yan wanka ba wallahi da ka ga fada da cikawa da mun gama da kai. Musa arahati azzu alaikum min Allah wa takhastumu waraakum Zakariya inna rabbiha kaji ya ce au yanzu ku kun fi ganin girman jama'a ta fiye da Allah da ya halice ku, ba za a bani dan Allah ba sai dan ƴan uwana. To shine ahzabuhu min ba'dihim, ba mutanen Nabi Nuhu kenan. Wa hammat kullu ummatin, kowace al'umma aka tura mata manzo sai ta nufi bi rasulihim da manzon nan nasu, li ya'khudhu, su kama shi, ko ga a kama shi, a azabtar da shi, a buge shi, in ma ya yi ba a kashe shi. Banu Isra'ila su bi kowa kashe annabawan Allah. Manzo Allah ce akwai ran da suka kashe annabi Allah 70, kuma wannan bai hana su cin kasuwa da yamma ba. Kaga su ba masu annabawan Allah da yawa cikin su. Manzo Allah ce kana banu Isra'ila tasusul anbiya kullama halaka nabiyyun khalafa nabiyyun. A gari ne zaka iya samu annabi guda 5 ko 7 cin banu Isra'ila. Suka kashe annabi 70 dan ka san ba su dawo ba sai da aka kashe kasuwa ran nan. Bai hana su cin kasuwa ba.
Shine wa hamma kullu ummati bi rasulin li ya'khudhuhu. To shi ma manzo Allah ba sun niyya su kashe shi ba, ko ba su bi niyya ba? Wa yamkuru kal ladina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna. Saka ya suratul Anfal ko suratul Anfal suka yi ta makirci, ko a kashe shi ne, ko a kawure shi ne, ko a wane ne, ko a wane ne. Suna nasu, Allah na nashi. Kai Allah ya riga kuma nashi ma. Amma ce wannan karatu Allah ce wajadalu bil batil li yudhidu bil haqq. Suka dinga zuwa da ƙarya suna jayayya da gaskiya. Jama'a, har abada ba zai yiwu ba ce wanda ke kan gaskiya da wanda ke kan ƙarya wai a zo shikenan a sulhunta duk dai a ta yi tare. Ba zai yiwu ba. Ka san dalili? Ka duba agogonka yanzu na ƙarfe 7 da minti 12 ko? Me yasa ya ce yanzu ƙarfe 7 da minti 12? Wani sai ce a ƙarya ne, yanzu ƙarfe 10 na safe. Ya ce ƙarya ne, 10 na safe ne yanzu nan, ko sallah azhar bai ba. Sai a ce a to a daina rigima, a daina rigima, mu zo mu sulhunta. To sulhunta sai ya za a yi to? Ne maza zan yi ce to yanzu la'asar ne shi kuma ya matso. Kaga har abada ba magana sulhunta kan wannan. Eh, kawai bai sulhu guda ɗaya ne, shi ya yarda da gaskiya, ya ƙyale magana ƙarfe 10, yana bacci yake, ya buɗe da ce yanzu 7 ne da kwata. Shi da zaman lafiya kawai. A to ya kaga dai abin nan dai an dai taso da sai a da gaskiya da ƙarya ba zaman cewa bisa daidai. Yasa manzo Allah ya hadisi wanda Imam Tabarani ya rawaito, hadisi Abdullahi ibn Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man a'ana batilan, duk wanda ya taimaki mutumin banza. Abu shi karatu li yudhidha bi butlani haqqa, domin a gusar da gaskiya da ƙarya tashi. Shi kan ƙarya yake, yana so gusar da gaskiya, sai ka mara mai baya. Kai da ka mara mai baya, manzo Allah ce faqad bari'at minhu zimmatullah zimmatu rasulih. Amanan Allah da na manzansa cewa za ka shiga aljanna, to kai an cire ka ciki. Kun ga karatu? Allah ya zare amanarsa cewa za ka shiga aljanna, a baka bin Allah nan bashin. Manzo Allah ya zare amanarsa cewa zai cece ka, baka bin manzo Allah nan bashin. Don ka taimaki mai ƙarya akan me? Akan mai gaskiya. To dan Allah jama'a, lauyoyin mu a yau sai su ce me? Lauyoyi. Abin takaici jama'a, har da matasanmu da aka ce su karanta loya don su taimaki gaskiya, su taimaki addinin Allah, akasarin su zama lalatattu yanzu. Ko ƙarya nake? Mutumin da fa dan addini bai je karatu loya fa, amma yanzu ka ɗaga shi ko kare bai ci. Tuna ma da wannan saboda Allah. Ban ce dukkansu ba, amma gaskiya akasarin sun ba mu kunya. Ka kusanci masu shari'a, zaka ji abin da ke faruwa. Lauya da samu matashi musulmi mai ruhin addini, amma sai je riƙa ƙara ƙarya a gaban kotu, shi ma sai saki layi kawai, shi ma neman kuɗi kawai yake yanzu. Suna nan sun san kansu, kuma ni na san su. To dan Allah na fani wannan cewa kai musulmi su zai karanta law ɗin nan domin mutum na da gaskiya, ba kwa zai gaba alƙali ya menene ya kare gaskiya shi ba. Sai ka taimaki, sai a biya ka, ba haram ba ne ba. Sai a biya ka, ka kare gaskiya, ka bari ka sa gaskiya ta tabbata. Amma mutum ya zama to bai da gaskiya dan ya baka kuɗi, sai ka ansa maka je ka dinga wani turancin banza da na gobe, ka je lahira ka ba su turancin mu gani. Ba nekta ka shaƙe wuya da shi ba, ko igiya ka ɗaure wuya da shi, ka je lahira. To ka ji abin da Allah faɗi, duk wanda ya taimaki mai ƙarya da a gusar da gaskiya, to magana a jihar kiyama tambayi Allah aljanna kan ma ya fara bai da wannan alƙawari, an soke wannan alƙawarin. Magana a je lahira kuma Allah ce gani ya rasul cetonka, kan ma ya nemi wannan Allah. Allah kare barkarinsa. Sai Allah ya ce menene? Wajadalu bil batil ko suna zuwa da ƙarya suna jayayya, la yudhidu bil haqa, domin su kawar da gaskiya. Allah ce fa akhastuhum, sai na kama su. Duk wani al'ummomi ba wanda Allah ya bari.
Thumma arsalna rusulana tatra kullama ja'a ummatan rasuluha fa'atba'na ba'dahum saka ya annahum ahadith. Allah ya ce muka dinga aikowa da manzanni kamar yadda ka san jeri a jikin menene, a jikin menene, zaren carbi. Da wannan manzan ya zo sai a ƙaryata shi, sai murƙushe su. Da wannan ya zo sai murƙushe su. Duk annabin da ya zo sun ƙaryata shi kuma suna murƙushe su. Muka mai da su abin labari. Adawa zama abin labari ba, saboda zama abin labari ba. Kai a ta Abu Jahal yau ba abin labari ba ne ba. Ina su Abu Lahabi, ina su Ubay ibn Khalaf al-Jumahi, wanda ya kalli manzon Allah garin Makka ce Muhammadu ce na'am, ka gani kan doki ko? Ce eh. To kan dokin nan zan kashe ka, kan dokin nan zan kashe ka. Manzon Allah ce da yadda Allah kana kan dokin ne ba zan kashe ka. Kuma haka ne aka yi. Manzon Allah ya kashe shi a yaƙin Uhudu da hannunsa. Har manzon Allah ce wailun liman qatalahu nabiyyan aw qatala nabiyyan, wailun liman qatalahu nabiyyun aw qatala nabiyyan. Duk mutumin da annabi Allah ya kashe shi da hannun shi ya bani. Domin irin tausayi na annabawan Allah, har annabi Allah ya kashe ka da hannun shi ka bani. Haka da duk mutumin da ya kashe annabi shi ma ya shiga, wato su annabawa su danja ne kawai wala. Ka kashe su ka ci wuta, su kashe ka ka ci azaba. Zaman ka laha ka bi su. Allah ya ce fa kaifa kana iqab, ya kaji labarin azaba da na musu. Na adawa ya masu daɗi, na samudawa ba. Na'am, ina mutanen annabi Lutu sun ji daɗi? Allah kare bai kare sa. Kaga da ta fa sai Allah ce wa kadhalik, yadda nake maka bayani nan ya Rasulullah, haqqat kalimatu rabbika, haka kalmar Allah mahaliccinka. Qirar Imam Nafi da Ibn Amir, wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika, jam'u ba mufrad ba. Haka kalmomin Allah mahaliccinka suka tabbata alal ladina kafaru, akan yan kafirai, cewa me? Annahum ashabun nar, cewa su yan wuta ne gobe kiyama. Allah kare mu da kariyarsa. Za mu zaka insha Allah ta'ala, idan Allah kai mu za mu tashi, Allah zai ba mu labarin mala'iku kuma da yadda suke ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace.